Maƙwabta ya su daga ganin kamar ma ba a kula da mu.
Sannu baba, Allah ya baka lafiya.
Kuma gashi tun safe nake zaune a nan kusa da a nan a gaban ka.
To ai ciwo ne, kuma ma san ciwo ne, ba al'amari ba ne.
To amma ai wannan rakin shine ba a so.
Raki.
Allah ya muku albarka.
Amin, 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 amin.
To saboda haka wannan ta na gurin mai garin nan.
To baba.
Kuka zuba mai zai ba.
Allah da Allah zai tashi ka faɗar ka karɓa abinka da hannunka.
Yanzu baba dukiyar da aka ɗauka fa ba mai gari. Kuma ba tare da kai da wani ba ma.
Sannu.
Nan ina.
A'a yaya, kai a hankali mana.
A hankula za ka yi masa.
To yanzu ku za ku iya wannan irin abin da ne masa haka?
Kai da zafi, kai a hankali, kai a hankali.
A'a ba za ka burma masa ba ƙirji, a hankula za ka yi masa.
Kai a hankali.
Ya yi?
Wani irin rashin hankali ne haka ke danna masa ƙirji da ƙarfi?
Ya ce ma yayi.
Yanzu mara shi yanzu jikinsa ba ko ina ma yake jinsa a jikinsa.
To wannan danna ƙirji ai sai murfin ƙirjin sa ya faɗa ciki.
To yanzu ba an danna shi sosai ba ya zai ji?
Wannan rashin imani na kai yawa wallahi.
Ba fa kaman ki ba ne yanzu da an matsa yake.
Wala haka ne ke kara, haka ne ke kara, na fara gani kara.
Ai dole wannan azaba a danna ƙirjin mutum ai sai murfin ƙirjin ka ya faɗa.
Duk abin da nake muku ku nan ba mu yi gwaninta ba ko?
Eh, kar ka kuma ka ƙyale, ka ƙyale, kar ka yi masa komai.
To na ban muku ku yi, ku yi, ku yi.
Ai yaya, ba wai an ce ka bari ba ne, amma ai bai kamata hakan ba. Ka dinga tausayin sa.
Sannu, sannu.
Sannu baba.
Yanzu ba gashi wannan danna da aka yi ba, yanzu gashi ya je ya rage rakin da yake.
Ai rakin azaba ce ta ishe ta dole yasa yayi wannan shirin. Mara lafiya da ake son a ringa ririta shi a hankula, ana yi masa magana, ana rarrashin sa ya ci abinci ya sha magani, kuma sai a ringa masa wannan azaba.
Ki ba ni ne kyakkyawa.
Ki bani?
Eh,
To bara tashi a zubo masa.
To bari in je in tsinko ganye ko?
amma kai irin mai gundundumin nan.
To.
Ki ba ni mai gundundumin nan.
Ba akwai sauran na safiya ba ne sai a zubo masa.
Eh,
Akwai sauran na safiya, bari a zubo ba za ka yi.
Ai ya ce mai gundumi.
To yanzu magana takardun nan a kira mai gari.
Ba, yaya ba zai mutu ba.
Sai a kira shi kamar zai masa sannan sai a yi magana a gabansa.
Ya fa me ya zafi haka? Ya fa ce maka tsakaninsa da mai gari akwai amana. Me ya zafi har sai an kira mai gari ya zo a gabansa zai faɗa? Haba magana.
Kuma yaya, ai mai gari yana da kirki ko? Ka duba yadda yake da mu mana. Sannu baba.
In wani abu bai haɗa ku da mutum ba fa shine ake gane mutum. Amma idan wani abu ya haɗa ku da mutum fa, mutum fa abin tsoro ne fa.
To kai me ya taɓa maka mai garin? Ba dai wani abu taɓa da aka da mai gari. Kuma muna fatan Allah ta shi kafaɗarsa ya je karɓi kuɗin dukiyarsa da hannunsa.
To kai yanzu ma yaya ma so kake ya mutu? Ai ba zai rasu ba, da kanshi zai je amsa.
To ai alamun da yake nuna shi da kansa fa mutumin na ya ce ya fa ba zai tashi ba.
Wasan zai mutu ko wasan zai tashi, zafin ciwo ne. Sannu, sannu.
Yanzu ni so nawa na kwanta rashin lafiya na taɓa irin wannan furucin? Ba abin ni da nake gani.
Girman ku ɗaya ne kai da shi? Shi ba cikinsa ya manyanta.
To ai shi ne kin ga ya tafi kenan ko?
Ku bani, ku yi min wasa wasa.
To, sannu, sannu.
To kin ji fa.
Wallahi duk zafin ciwo ne. Ko kuma me ya ce a yi masa a ce to za a yi masa. In an kawo ma ba iya ci zai ba. Ba iya ci zai yi wannan. Kuma me aka masa?
Da za a samu burkutu.
Abba baka sha rubutun ba? Abba. Abba. Abba baka sha rubutun ba? Yawwa, bismillahirrahmanirrahim. Ka ji daɗi haka? Na so ka sha ruwan nan, ka sha maganin nan da yau. Amma a hakan ma za a samu abin da ake so. Yau tunda ka ƙi a kira mai garin, mu yanzu ma je mu san yadda za mu yi da mai garin. Dukiya tana hannun mai gari, mai gari. Takardu suna hannun mai gari, dukiya tana hannun mai